Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar akan halin da ake ciki da kuma wato kayayyakin aiki da yanzu haka gwamnatin Nijar ɗin ta siyo. Wanda babu shakka yanzu haka gwamnatin CNSP ta Janar Abdurrahman Tchiani ta siyo wato kayan aiki na wato yaƙi domin wato 'yan ta'adda. Wanda babu shakka kasancewa ƙasar Nijar tana cikin ƙasashen da suke fama da wato hararen 'yan bindiga a wasu ƙauyuka, wanda hakan ne sa wato gwamnatin ƙasar take iya bakin ƙoƙarinta domin tabbatar da wato ta samar da wato kyakkyawan tsaro na baki ɗaya ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wanda yana daga cikin dalilin da ya sa wato aka ƙirƙiri ƙungiyar wato AES ta Nijar da Burkina Faso da ƙasar Mali, wanda za ta yaƙi da wato 'yan ta'adda a kafatanin wato ƙasashen nasu wanda suke fama da wannan matsala ta wato hararen 'yan bindiga. Ga wani rahoto da muke tafa da shi daga ƙasar ta Najeriya akan abubuwan da ke faruwa tun daga rikicin siyasa da kuma batu akan wato 'yan bindiga.
Shugabanci a jam'iyyar adawar ta ADC bayan haɗakar da ta samar da sabbin shugabannin jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin Sanata David Mark. Wani sabon al'amari ne ya kunno kai a daidai lokacin da 'ya'yan jam'iyyar ke ƙoƙarin samun daidaituwar kansu. Wani ɓangare dai na 'ya'yan jam'iyyar ADC da suka bayyana cewa su ne 'yan asali sun bayyana abin da ya faru a matsayin fashi ne aka yi musu da tsakar rana a lokacin da tsohon shugaban jam'iyyar ta ADC Ralph Nwosu ya yi murabus tare da miƙa shugabancin jam'iyyar a hannun Sanata David Mark tare ma da wasu muƙarrabansa. Alhaji Nafi'u Bala shine shugaban wannan sabon ɓangare na jam'iyyar ta ADC da ya ce.
Na gudanar da taron masu ruwa da tsaki waɗanda suka rage a Abuja. Kwamitin amintattu na jam'iyyar ADC sun zo sun tabbatar da cewa wannan stand ɗin da na shine ni ne shugaban jam'iyya na ƙasa. A dokar jam'iyyar mu da dokar ƙasa cewa yau ka shigo jam'iyya kuma yau ka zama shugaban jam'iyya. Wannan ya saba wa ƙa'ida. An yi wa demokradiyya faɗe. Mu an same mu ne a ciki ai, ba wai shigowa muka yi ba. Idan haka ne, to watakila su ne gwamnati ta turo domin su zo su tarwatsa mu.
Akwai wakilai daga wasu jihohin Najeriya a jam'iyyar ta ADC da suka nuna goyon bayansu akan wannan batu. Dr. Sani Muhammad Gumel shine shugaban jam'iyyar ADC na riko a jihar Jigawa.
Da hurumin mu da kuma hurumin dokar ƙasa da kuma hurumin dokar jam'iyya wadda take gabanin ɗin kowane irin al'amari na jam'iyya. Wannan shine, ba wai ba wani abu ne sabo da aka ƙirƙira. Doka ta ce duk da babu shugaban jam'iyya, mataimakin shugaban jam'iyya ne zai ɗauki wannan shugabanci. So tun da shi da waɗansu daga cikin 'yan tsiraru ko kuma wasu daga cikin NWC gaba ɗaya sun tafi, shi Honorable Nafi'u Bala da ya rage, wanda ke mataimakin shugaba da ke kula da shiyar arewa, ya rage a shugabanci. Wannan ya sa mu a matsayin mu na NEC members, masu ruwa da tsaki a cikin harkar jam'iyya, muka ce to shikenan, a matsayin ka na mataimakin shugaban jam'iyya, kawai kai taking over kamar yadda doka ta tanada, ka ci gaba da shugabantar jam'iyya har zuwa lokacin da za a gudanar da babban taron jam'iyya na ƙasa.
Fuskantar rikicin cikin gida babban lamari ne a jam'iyyar da ke tsare-tsaren yadda za ta tunkari babban zaɓe a tarayyar Najeriya. Sanin cewa tana adawa ne da jam'iyyar da ke da ƙarfin mulki a hannunta. Ko yaya masu haɗakar jam'iyyar ta ADC da suka karɓi jagorancin jam'iyyar bisa rubutacciyar yarjejeniya za su ɓulluwa wannan lamari? Sanata Ahmed Babba Kaita jigo ne a jam'iyyar ta ADC.
Muna ganin shi ma irin 'yan aiken babbar jam'iyyar APC ce wanda suke so duk yadda za a yi a ɓata sabuwar jam'iyyar haɗaka ta ADC, kamar yadda aka bata PDP, aka bata Labour Party, aka bata duk sauran jam'iyyun ƙasar nan, haka suke so su zo su ɓata wannan.
Duk da cewa sabon ɓangaren na Nafi'u Bala ba su yi batun cewa ko za su ɗauki matakin shari'a akan lamarin ba.
Amma ƙwararru na bayyana tsoron illar rikicin cikin gida da zai iya yi wa jam'iyyar, sanin abin da ke faruwa a jam'iyyun PDP da Labour a cikin tarayyar Najeriya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To a wani
Tashin hankali da ake alakantawa da ƙabilanci da addini da kuma siyasa. Wannan dalilin ya sa rundunar 'yan sanda na jihar Adamawa ƙulla yarjejeniya da shugabannin jam'iyyun siyasa kan gudanar da zaɓe cikin lumana ba tare da wata matsala ba, kamar yadda SP Suleiman Yahya Nguroje, kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Adamawa, shaida mini.
To lallai shi mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Adamawa ya kira shugabannin jam'iyyu, inda muka zo muka zanna muka tattauna. Makasudin yin haka kuma shine akwai inganta tsaro wanda muke bukatan yi kafin nan a gudanar da zaɓe na Ganye, sannan kuma bayan zaɓe.
Wannan yarjejeniya dai da shugabannin jam'iyyun siyasa suka yi alkawarin yin zaɓen cikin zaman lafiya. To kowane hanyoyi za su bi wajen yin hakan? Barista Eti Shehu shine shugaban jam'iyyar PDP mai mulki a nan jihar Adamawa.
Ya jawo hankalin mu 'yan siyasa batun muhimmancin zaman lafiya. To ba mu ga dalilin da kuma mu 'yan siyasa za mu haddasa wani fitina da zai kawo tashin hankali al'ummanmu ba.
Muhammad Abdullahi shine mai magana da yawun jam'iyyar APC mai adawa a nan jihar Adamawa.
A jam'iyyance mun tabbatar ma CP da sauran shugabannin jam'iyya za mu yi duk abun da ya kamata ɗan adam ya yi na bin doka da ka'ida don a tabbatar an yi zaɓen Ganye lafiya an gama lafiya.
To koya masana fannin siyasa ke kallon batun? Dr. Mahadi Abba masani ne kan harkokin siyasa a nan jihar Adamawa.
Zaɓe dai ba sabon abu ba ne a jihar Adamawa ko kuma nan Ganye wanda za a yi wannan Asabar. Abin da muke kira ga mutane da kuma su 'ya'yan jam'iyyu daban-daban wanda suke da 'yan takara su sani cewa zaɓe dama an yi ta ne mutum ɗaya ne zai ci. Don haka su rungumi ƙaddara, su karɓa duk sakamakon da aka samu a wannan zaɓen. Kada ta da jujiyan wuya a yi faɗa domin wani fati ta ci zaɓe ko wata jam'iyyar ta ci zaɓe.
Abun jira a gani shine ko jam'iyyun siyasan za su yi mubaya'a ga wannan yarjejeniya da suka rattaba hannu domin samun zaɓe wanda ba tashin hankali a cikinsa. Lokaci ne kawai zai tabbatar da hakan. Fati Muhammad, DW Hausa daga Yola a Najeriya.
To masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafi da shi kenan. Wanda mai sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ke mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.